Huɗubanmu tana da suna, sunanta kuma abin da Hausawa suke faɗa ne, an yanka ta tashi. In ka biyo hankali za ka ji me yake faruwa. Sunan huɗuban kenan, an yanka ta tashi. In kuma ka so ka ce an yanka tana so ta tashi, watan ba ta yi motsin sosai an gani ba. Da dama mutane sun ga abin da na sanar dangane da abin da ya faru na sallan Idi, kuma da dama mutane sun ga saƙon da ya na godiya na cewa wani bawan Allah ya saya sallan, ya saya mana masallacin. To yanzu abin da ake ciki kuma an ce min an yi revoking ɗin takardar da aka ba ma shi mai sayarwan. Saboda haka ba ma batun sayarwan yanzu, amma ka biyo a hankali ka ji me ya faru. Don in isar da saƙon a gane me ya faru, na ɗauko zan yi tarihin masallacin a taƙaice. Menene ma ya sa muka buɗe masallacin Idi bayan akwai wasu masallatai a garin Bauchi? To da wa'innan bayanai, sannan mun bi matakan da ya dace, ko kuma haka ne kawai ganin dama muka buɗe masallacin Idi ko sallar Idi a wannan anguwa da ake ce mata bayan Vocational da sauran kuma sunayenta, domin wannan suna ne gama gari, amma akwai ƙananan suna, a ce ɓangare kaza sunan su kaza, sunan su kaza, duka dai bayan Vocational ko bayan Government Driving School. Asali mun buɗe wannan Idi ne saboda tashin hankalin da muke samu idan mun bar gidajenmu zuwa sallan Idi a sauran masallatan da ake da su a cikin gari. Wanda ya san tarihin abin da yake faruwa, lokacin da na yi gini a tsallaken rail, gida nake na ni mai magana, gabar da ni babu gida ko ɗaya har sai ka isa Inkil. Yamma da ni ko babu gida sai wani a can ƙasa kusa kwanan kwanda har gidan Malam Abubakar. To sai zama ina tsakiyar jeji ne. Na gamu da abubuwa iri-iri na tashi hankali, amma na daure. Ka gamu da aljani a hanya ne, aka gamu da maciji a hanya, duk irin wannan. Akwai ran da a kan gado ma muka kashe maciji, amma ko aka kwana a ɗakin. To ina nan a wannan jeji, Allah ya ta kawo mutane da ɓangaren da nake da wannan ɓangaren, ana ƙaruwa, ana ƙaruwa. Ƙaruwan da ake yi har aka kai matakin muna zuwa sallan Idi cikin gari, sai ɓarayi suke amfani da wannan daman wajen mana sata. Idan mun tafi Idi, an san kafin a dawo, wanda yake Idi a Bauchi, in ya shigo cikin gari, to yayin da zai dawo nan ba zai samu hanya ba, ko masallacin sarkin an cika, ko sarki ya tashi yana hanyar dawowa. Don haka yi ka kai 11 ko 12 ba ka isa gidanka ba a wancan lokacin. Mai akuya ya da samu an yanka, mai kaza, duk irin wannan an yi. Kai, akwai amaryan da aka ɗaure ta ma aka kwashe kayan ɗakin duka, saboda ko babu kowa, ba wanda ta mishi ihu, an shiga gari Idi. To ganin irin wannan matsaloli, na ce gaskiya da wata Idi ta zo, na ce ni ba inda zan je, saboda na karanta a Musulunci, Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Nisa da yake koya wa mutane yadda ake sallan yaƙi ko sallan jihadi, sai ya ishara cewa ba da ku tafi duka ba, to a san dabara ga yadda a yi kaza, a yi kaza. Har a ƙarshe sai yake cewa, "Waddal lazina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amtiatikum." Yace kafirai suna burin ku rafkana, watan hankalinku ya koma kan wani an je sallah, sai zo su muku barna. Sai ce to, ban fassara ayan duka ba, ina son kai wani sako ne. Sai ce to kun ga irin wannan irin barna da satan da ake yi, ni gaskiya baran je Idi ba cikin gari, zan buɗe Idi a kofan gidana. A gun na buɗe muka yi sallar Idi, ba mu kai mutane 10 ba a farko. Bayan mun yi, sai jama'a suka ji labari, ca to ya kamata, ya kamata, ya kamata. Na ce to a bi ka'ida. Mun yi abin nan a idin azumi a kofan gidana, idin lahiya sai muka fito fili. Da muka fito fili, kafin mu yi idi sai muka sanar da hukumomi abin da yake faruwa. Saboda ni abin da na ji tsoro a lokacin, amma ban gaya mutane ba. A lokacin ba a gama daga bom bom da ake yi ba a wannan ƙasan, taro kaza, an yi kaza. To ba na so na kira taron wasu jama'a, tsotsayi ya faru ko wani ji ciwo a ce taron wane ne ya kira. Kun san ban san ya zan yi in fita ba. Don haka asali a raina ma ba na so a tallata idin mutane su zo, amma bayan da na iya jama'a sun zo. Na ce don haka yana nemi agaji a gun hukumomi cewa ya za a yi. Na rubuta wasiƙa ga ta nan har da kwana watan da aka rubuta, na tura ma hukumomi. Wannan wasiƙan na rubuta ta a ranar 2 ga watan 10 shekara ta 2014, shekara 11 kenan yanzu ko da buɗe idin. Da na rubuta, ga mutanen da aka kai musu wasiƙan. Na farko an kai ma 33 Artillery Brigade Command, watan wajen sojojin nan, an kai musu. An ba ma kwamishinan 'yan sanda, an ba ma darakta na SS, an ba ma police station wanda yake nan township, sannan an ba ma chairman caretaker na local government nan Bauchi kenan. Sannan kuma an ba ma 'yan Road Safety, su ma na same su domin su zama clear hanya da sauransu. Sannan an ba ma 'yan banga, ƙungiyar 'yan banga na Bauchi, Vigilant Group of Nigeria, Bauchi State. Sannan an ba ma shugaban driving school ɗin da principal Government Driving School Bauchi. Duka na aika musu kafin a yi sallan nan. Sai dai na musu wani hikima, na ƙina aika takardan da wuri don na san wani haɗaɗe ko gulma zai iya fita. Sai na ba su takardan a short time da gangan na haka, kafin su ɗauki wani mataki bayan da suka iya da su bari ne yi sallah. Ana gobe za a yi idi, ran Juma'a ne, a nan ne huɗu ba ne sallan Juma'a. Ina gamawa sai ga kira daga ofishin 'yan sanda ana nema na, cewa kwamishinan police, kwamishinan 'yan sanda suna nema na. Na ce to za a yi ta kenan. Kuma a Juma'a na ce mutane za a idi, ga kwamishina na kira na, watakila a hana ni. Na nemi wani a cikin kwamitin masallaci, ai haƙuri ba zan faɗi suna ba duka har ƙarshe, sai dai akwai wanda suka yi sadaka su da faɗi sunansu. Na nemi wani ya raka ni. To ina hanya ce to yau ni ne kuwa gaban kwamishina, ban san me zan ce ba, tunda ban taɓa zuwa gaban irinsu ba. Sai da tuna Annabi ya koya mana addu'an za ka haɗu da abokin gaba ko wanda kake tsoro ko wanda kake razana, to ne ta surfa su a hanya. Addu'an nake ta yi, hatta aboki na ban gaya mishi ba, duk ban san me zai faru ba. Muka je gate, me na ka zo ganin wa? Nace kwamishina. An ce ka zo ne? Eh. Sai aka tura su gina, aka ce eh, mu muka ce ya zo. Aka ɗauke ni, sai aka ni ofishin masu ɓarna, watan crime ne ko me kuke faɗa, crime ɗin shugabansu. Aka zauna da ni a kujera, ga hotunan razana, wannan an guntule mishi hannu, wannan an guntule mishi kaza. Sai na gane mani ake mun cewa kaga yadda ake gara mutane ko ake kazan nan, ko ga wani wanda ya barna an kamo shi yayi kaza, to kai ma kana so ka kosun wani abu, ko ka yi gyara, ko kai ma za ka shiga rukun, za ka ji jiki kenan. A gaba nan ji wani na ihu wani ɗaki ana bugun shi ya laifi, duk aka yi. Sai na gane ana so a razana ni ne. Na ci gaba da addu'a na ta Annabi, sai ban razana ba. Ta me yi aka ɗauke ni aka ni ofishin kwamishina. Da aka zo ya karanta takardan, ba wani shi ne a takardan ba, kawai lallaɓi ne. An ce "Notification and request for development of security men at the Eid." Ana roƙon cewa ku ba mu security, ku ba mu 'yan sanda. Ba wai ina roƙon izinin su ban idi ba, ina roƙon izinin su ban ma'aikatan tsaro da za su taya ni a kare rayukan jama'a. Duk shine turanci a ci. Na yi kaza, na yi kaza. Bayan na gama, ya ciro takardan sai ya karanta duka, yana mun tambayoyi. Sai ka ce to nan na ce na ba ma ta township 'yan sanda nan wajen central, ka ba su? Na ce eh, na ba su. Ashe shi ma an zo da shi taro, an ɓoye shi a gefe. Ya ce yallaɓai fito. Ko sai na ga ya fito. Kun ga da na yi ƙarya da na ji jiki. Wannan ya same ka? Sai ce eh, ni ma ya kawo mun takardan. To yi ta magana, ya tambaye ni ansa. Sai ya ce ka gani yallaɓai, ni fa babu ja. In ka ce kar a yi sallan ba za a yi ba. Ni ba rikici da ni. Ni ko in na zo sallah ne zan ce afara'aita allazi yanha abdan iza salla. Ko musulmi ne kwamishinan ya san fasara ayan mai na faɗa. Sai kanshi ya ɗan ɗaure. Sai ya kira darakta na crime da DPO na nan township, ya ce kusan yadda za ku yi da shi. Sai muka fito wajen ofis bayan an gama tattauna, hatta suna na san da ya ce nan na ce Salaf. Salaf ɗin ba wasu ƙungiya ba ne kuwa, kaza kaza. Na ce a SA ɗin na yana nufin Salihu, baka san ina da ɗa Salihu ba? Haka da mishi wayo. Na ce L ɗin nan kuma yana ce mun Ladan. Haka na yi don na tsaya ta yi wani Salafi ko Salafi ba zai wani gane ba. A take na makanikanci kawai na juya Salaf ɗin ta dawo sunan family kawai. Sai ya ce to yanzu ku saya za ku yi shi. Muka fito waje muna tsaye, ɗaya sai ce mu bar shi, ɗaya ci kai mu hana shi. Sai na ce ikon Allah, kamar fim a gabana, mu bar shi yayi, kai mu hana shi, mu bar. Ni dai ina sai suka ce kai je kai idin ka, amma idan ka je kar ka yadda a taru, maza maza kai ka watse. To da suka ce kar ka yadda a taru, ni ce to karfa in an taru za a yi wani abun siyasa ne don a samu wani abu. Don haka ya ce to baran ma je gida ba. Ran idin farko na zo akan bishiya na kwana, ina gadi in ga washe shigo filin, kar a dansa bon ko a danna wani abu. Amma duk kuma ku sani ba, a kan bishiya na kwana. Akwai wanda ya zo da wani moto ma a wannan ran farkon, ya je wani waje wani abu ya juya ya tafiya tafiya. Na sauka na duba, ga ɗaya daga cikin abokanmu tun buɗe idin na shekara yau 11, 11, kullum kaga an yi sallah a gun muke kwana.
Saboda ba mu tsoro a je a dasa wani bom ko wani abu a illa ma jama'a, muna lura da yanayin wajen. Wannan kaji tarihin yadda aka yi har aka samu dama aka fara wannan idi. To shi filin waye ba mu har muke idi? Fili a ƙofar gida na fara, sai jama'a suka ce a je waje, ga wannan gefe. Wannan gefen filin railway ne, akwai duwatsu masu yawa a gun wanda ba za a iya amfani da filin ba sai an tura duwatsu. Muka yi ta biyan mutane masu fasa dutse, suna fasawa ana sayarwa mutane domin a rage ƙarfin dutsen. Akwai ran da railway masu zo cewa ai dutsen ma na railway ne, sai ka biya haraji a fasa. Ni na biya haraji, na biya railway din, na ce a bar labororin su fasa su ci kuɗin, ni na biya. Duka ai wannan ba ku sani ba. Wannan na cikin dalilin da yasa an ka zo idin sahun gaba gaba za ka ga da duman kuna baki, sai ka rasa me wuta da ake kunna ma wannan dutsen ne. Haka na yi ta yi. Macizin da muka kashe a gun ba iyaka. Ko sallan da ya wuce ba mun kashe maciji ba? Gashi nan duk ba ku sani. Muna clearing komai ne kamin ku zo. To yanzu alhamdulillah gu ya nuna, gu ya yi kyau, majority dutse ɗin an fasa, gun ya yi dama dama, sai hankalin mutane ya koma kuma kan filin. Ya kamata ko a yi shaguna a gun ko a yi wani abu makamancin haka. Da ya kamata a zo a same mu cewa an sayarwa ne da mu saya, sai ba a zo ba, sai aka sayar ma wani a gefe. Duk da shi wancan jami'in railway da ya ta karɓan kuɗi a gona a wannan lokacin, mun gano bai shigar da abubuwan ofis ba, tsakanin shi ne, tsakanin ni ne da aljihun shi ko ake ta yi, bai shigar musu ba. Domin da na tuhumi dillalin filin, don me da ku sayar bayan iri ne, sai yake ce ai wakiliyan ta ce ka rabu da su, ai ba su nemi izinin mu ba, haka ta gaya mishi. Don haka a je a yanka kawai a sayar. To Allah cikin ikonsa sun yanka fili. Yanka fili na farko, mutumin da ya zo wucewa sai mun waya, kana labarin me yake faruwa? Na ce a'a. Ya ce ga filin idi an zo ana bikom. Na ce to na gode. Yana ajiye wayan shi sai na yi waya ma wani a ɗan nan anguwan, ya cikin masallaci. Na ce to kaji kaji abin da yake faruwa, yanzu ka je a matsayin da ka sai fili, ka je ka tattauna da su. Ya je gani da gaske ne ga bikon NRC, Nigerian Railway Corporation, ga mai aiki, ga wakilin fili. Ya gwada yana son fili, aka gaya mishi kuɗin fili. Sai su tushi gaskiya ba ya son rikici ne, kar kaza kaza, ya sai ce an gama komai. Aka ce mishi a yanda aka gaya mishi an gama da railway, aka ce mishi an gama da State Development Board, a yanda suka faɗa. In ƙarya aka yi, shi wanda ya faɗa ya ƙarya. Duk aka faɗi wannan. Bayan ya dawo sai ya gaya mu ga abin da yake faruwa, ya je ya bincika, ya kaza kaza. Ya dawo kafin azahar, ina tunanin to ya za a yi in zo ne sallan magariba ne a nan in san jama'a ya za a yi. Kawai sai na ga jama'a sun zo mun da yawa wajen ƙarfe 1, wasu a mashi wu da yawa suna zuwa. Ni na gane idi ne ya kawo su. Duk makwabtan gun hankalinsu ya tashi. Bo san kafin su zo ni har na yi waya, har na tura wani, har na san matsayin filin ba. Suka ce mun zo malam, me ai fili ne an yanka kaza, ai ba su isa ba. Na ce ku yi haƙuri, ya za a yi? Muka shiga muka zauna. Sai ka ce to su shawaransu akwai wani babban malami a garin nan, mu bi ta hannun shi ya gaya mu ne ya saya mana, tun da fili in ya tabbata bayan da ya gaya mana an sayar, yanzu mu saya kawai a zauna lafiya. Amma mu tun da ba wasu ba ne, in mun ci a saya ba za a saya ba, mu je gun shagwa ne ko farfeso ne ko doktawa ne. Suka ce malam baka ci na zama ba. To Allah ya sa an kawo min guga, sai na cire kayan, ni ma ya sa babbar riga, nace bismillah, komai ma na fasa kawai, nace mu yi gaba. Mu ɗauki abun hawa sai gidan wani babban malami muka same shi, kaza kaza, ya ce to babu komai, amma irin wannan ku je ku binciko nawa ne kuɗin filin. Yanzu ko da zai gaya ma wani za a saya, a ya kamata a san nawa ne kuɗin filin, kuma ya gwada muku daga ina zuwa ina ne, domin filin sun yanka ta ne 14. Hatta inda nake tsayawa liman suka ce sun bar mashehi, domin daga 1 zuwa 9 suka bar mun, suka ce mu mu saya daga nan zuwa ƙasa, saboda akwai gidan shehi a baya gun da aka yanka, su ma an kai musu report. Don haka ɗan shi ya zo gun ya ce sai dai a bar musu nan, su ma za su yi islamiyya ko makaranta. To yi muka tsaya dai, ni yanzu tun da nan limai ke tsayarwa a bar mun 10, su shehi a bar musu can. Sai muka tsaya haka aka yi magana, nawa kuɗin fili? 900,000 a maganan farko, amma kun san an je rage da a samu abubuwa. Na ce to ni yanzu abu ɗaya da zan yi, zan shiga social media ne ɗan ƙaramin bidiyo na tallata ga abin da yake faruwa, ko da mu samu wanda zai taimaka mu mallaki wannan fili. Wannan dalili a daren duk a ranar na je ne wannan bidiyo, na nemi masu ainihin jone-jone suka jona suka gyara, don na biya mai kamata na biya, sai aka sake. An saka bidiyo nan da daddare, Da safe ina da wani mara lafiya da yake paralyzed, bai iya zuwa ba, gidan shi yake zuwa. Na je ina mishi hijama, sai na ga wayan wani. Ina ɗauka sai yake ce mun, "Kana ina ne, Alaramma?" Na ce yana gun aiki. "To, mu same ka shago yanzu, ga wani ya taho daga GRA, za mu duba filin nan da a saya muku." Sai maza maza shi shaf shaf, na bar kayan ma a gidan. Yanzu ba ta hijama ake yi ba. Na fito kawai, na samu sun riga ni ma isowa. Suka ɗauke ni a mota muka zo. Aka kira mai fili da makwabta, aka dudduba, suka ja gefe suka yi turancinsu. Ya za a yi har ya musu ragi, ya bar abu a miliyan 7. Sai suka tafi. Bayan sun tafi da yamma kawai suka ce yanzu matsalan su ɗaya kawai, ana ɗaukan wayan suka yi report ma oga kaza, in dai gawan sai ya ɗauka, magana ya ƙare. Da yamma ya kamo ya cewa, "Ina kake? Zo mu je a biya filin nan." A duk ba fi awa 24 wannan magana. Muka zo kawai aka yi magana, aka biya fili, aka tura musu kuɗi. Muka yi rubutu cewa gobe da jibi zai ba mu sauran document ɗin, wanda har yau bai ban ba. Duk nan zo kadiyan da ku ji. Ya sassa mana hannu da komai. To bayan an yi wannan, daman da ne wannan bidiyon da dama mutane gaskiya sun nema da su yi, hatta a jami'an gwamnati akwai wanda sun nema ko da gaske ne za su taimaka, ko su saya duka, ko su ba da miliyan 2 ko 3 ko makamancin haka. Kawai sai wani daga can ya duro sai ya riga su. To kaga ni yanzu baran ci a honorable wane ko commissioner ko wane yayi magana ba, ga kuɗi a ƙasa an zo da shi, an ce za kun ga baran ki ba. Ni yanzu ni babu ruwa na batun tsaya wani fati ko kaza, ni sallah ne fati na ko Allahu akbar ko sami Allahu liman hamidahu, an gama, shine fatin. Kaga baran tsaya tunanin a you from no from ina ka zo ba, ko ba dan Bauchi State ba ne ya zo, zamu ya ce zai biya, zamu bari. Don haka sai aka biya. Da aka biya, to sai ce to yanzu baran dakatar da masu ba da taimako, domin akwai wanda magana muka yi a ƙarshen wata, a zuwa sati, akwai wanda sun ce lalle za su taimaka. To baran ce musu ba a ma buƙata, sai dai taimakon wani abu, inda fili ne an saya. Sai maza ne sabon bidiyo a wannan ranan kuma sai na tura cewa mun gode kaza kaza, wane ya biya, domin na tsayar da sauran. To bayan na bidiyo an biya kuma sai ake ce a'a, to ina campaign ne yanzu, problem din ba hadda ni yanzu, ni kai ne yanzu na shiga dama cewa ni ma dan wane ne, ni dukansu nawa ne, dukansu biyun kuma uku ne ko huɗu, eh duk nawa ne, ɗayan ma ya kawo yanzu ma za ku karɓa ko sai mu daɗa gyara nan. To mu ci gaba. Sai yanzu an koma ya ce shi ma sallah dan wane, a dukan inda yana sallah kai dan sallah mai magana ya ƙare. Sai ana nema a mai da abun siyasa, a kaza, a ba zai yi ba, a kaza. Daidai lokacin ko muna da wani program, domin ni ma almajiri ne, an gaito wani prof na koya mana African traditional medicine. Ina cikin ɗalibai a gun, ni ma shugaban ɗalibai a gun. In na je sai a damu ni da waya kaza kaza, ni ko bani so in fita, muna karatu. In an yi waya sai na reply, sai ga railway, ina kake, muna neman ka daga railway ne, kaza kaza kaza. Gobe mu haɗu ƙarfe 11. Na ƙi zuwa. Da dare yayi sai na kira wanda ya sayar min fili, na kira wanda suka yi ya ke shaidu a gabansu, na ce fa an kira daga railway, kun ji mai ake ciki, yanzu gaya mana gaskiyar magana malam me a can shago na tsaye. Ya ce wallahi ai ba ciniki a fasa, komai ya daidai, inda problem gaya mana. Ya ce ba wani ƙura, gobe ma zai ba mu sauran takardar mu kaza. Muka ce to shikenan. Muka watse a haka. Sai ya ce kafin ƙarfe 10 zan ji me ake ciki, insha Allah an gama komai. Ai wala akramakallah kaza kaza, ba damuwa. To a ƙarfe 10 ma ni na shiga ina hijama ma wani, dun satin mai aikin rana ba, ina gun karatu, ina makaranta, sai na taso nake yi. Sai mun waya, akramakallahu, turo account number. Sai ya ce a zuciya, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sun ki ta gagara kenan, da a mai mana da kuɗi abu ya fasu. Da na tura mishi account number sai ya turo 100,000. Ha, mu baka miliyan 7. Na ce ka to 100,000 na arena halacin hanci ne ko cuwa-cuwa. Sai na buga mishi, na ga 100,000, ka san an yi abu alheri, kai ma ka ɗan taɓa. Wani ma ɗan taɓa, bai san ni ban cin kuɗin dillanci ba, wani ɗan taɓa. Tun da na gane akwai ƙura, to sai na rufe abun a ƙasa da nufin in mun sallami karatun yau ne daman za a rufe, daga can ma na zo nan, in mun sallami karatun zan je railway ne a yi ta da gaske, a ƙwaƙulo me duk matsalan da yake ciki. To kuma sai ga waya daga railway again, kai ne abokan salaf? Eh. To muna gaya ma filin na mun yi revoking, mun ƙwace takardar da aka bashi ya sayar ko allocating din an fasa, sannan an ba mutanen anguwa su yi da har illa ma sha Allahu. Allahu akbar. To amma kuɗin mu ina zai fito? A gaskiya ne, ke yasa na kira midiyan na ai yanzu ai ko ka kaddara ko kai ne yanzu an baka miliyan 7, dama akwai dan kura, ka dan karkade, ka dan yi kaza ɗin nan, yau a ce ma an fasa, Kan za a yi ta. Na ce kai, wannan ya fi ƙarfin salaf. Na je na ɗauki lauya. Gaskiya wa na ce yanzu kan ya wuce ni an gaba da gabanta. So haka yanzu case ɗin tana hannun lauya. An ce an yi revoking, za mu je da shi railway, za mu nemo mutum, za a sanya za a yi. In Allah ya taimake mu ya tabbata ya revoking, an dawo da kuɗi kuma, to sai mu karanta mishi wani hadisi ko laka ma ahassa wa laka ma nawaita. Ai kusa ba na fassara ba, saboda kuɗin ba can zai koma ba, ba sai an gane ai. To wannan kun ji kaɗan kenan fa da matsalolin. Kuma wallahi mutane ba ni ganin agogo kar mu wuce yaka, sun ban tsoro na mamaki. Da ne wannan bidiyon ustaz na sa muna so a saya mana, sai wasu 'yan kasuwa suka je gunshi, wai ka sayar mana mu su saya a hannunmu. Ka ji mugaye, wai a haka insha Allah da a saya, amma yanzu mu ba mu sari, ba mu sari, ba mu sari. Sallah fa ake yi fa, amma su a sayar musu, ni yanzu in zo in saya a hannunsu, suna ga da alama watakila za a saya. Ku ji fa. To haka jama'a suke. Ni ma su same ni a gefe, wai to yanzu kai ma ka ci over. Wai an tura mun kuɗin da jama'a suka tura, wai na ci over. Bari ku ji, duk kuɗin da aka tura bai kai 30,000 ba. Wallahi 24,000 ne aka tura. Ga kuma sunayensu, amma ba zan faɗa full ba, don ba kawai sadaka yake so ka gane ba. Ana sa takardan, wanda ya tura kuɗi na farko sunan shi Abubakar, 1,000. Daga nan ma sai gwamnati cire mun ₦50, ga shi nan, wai electronic a 1,000 ma. Wanda ya tura na biyu an ce AM a ta wani abu, bayan na ƙarasa ba, shi ne ya ba da 10,000 shi kaɗai, ba ma mai 10,000 ba shi ba. Sai wata Hasana kaza kaza 5,000, sai Musa kaza kaza 5,000, sai Ummi Musa kaza kaza 1,000, sai Adamu kaza kaza 1,000, sai Halimatu kaza kaza 1,000, sai Fatima kaza kaza 100, sai ta ƙarshe a tura kuɗi Maryam kaza kaza 5,000. To kuɗin da nake kashewa a midiya da isar da saƙon da bayani har yanzu ma ba a biya ni ba. Kuɗin da suka tara 24,000 bai kai kuɗin da na kashe ba da gwagwarmayar da yake daga bayyana abun zuwa yanzu. Yanzu masallaci an tashi za ku bani ciko ko? So da haka gaskiya abubuwan sai a hankali. Ni kawai abin da ya ban mamaki shine shi karan kanshin da yadda ya sayi filin ba aboci yake ba, bai san ana sallah a gun ba ne. Akan me shi ma yana da nufin tozatar da mu. Don haka kafin ne huɗu wannan na mishi waya cewa zan yi bayani, ka zo ka ji da kanka maimakon a baka labari. Sai ya ce yana da uzuri amma ya gama dai zo. Don haka in ya ji saƙona ba ni buƙatan ya kira ni a waya. In ya kira ni ma in dai da sunan shi ne ba zan ɗauka ba, kira lauya na. Yanzu case ɗin ya fi ƙarfi na, shi ma ba mu yarda da shi ba. Tun farko ma don me da ka sayi gun? Don me ka sa ana idi har za ka je ka yanka, ko ka zo ka gaya mana ba? Kuma su railway ma na sa su damuwa. An ce lafazin da na yi aiki da shi ofis ɗin ma yanzu rikici ne a can. Na ce an sayar, ai ba sai da fili a lokacin suke bayarwa. Wannan turanci ne da su ne abu, wannan an gamu da lawyer a sanya za a gama. Ni na faɗa abin da a gaya mun ne, cewa su ma yanzu ana, me kuke faɗa, ana questioning nasu. Ashe kuna sai da fili a Bauchi? Ashe a Bauchi ma inda ake idi kuna sayarwa? Shi yasa suna so su gyara wannan matsalar, suka ce yanzu sun fasa sayarwan, mu je mu yi idi kyauta. To gani kuma in za mu yi idi kyauta, har ƙasan da aka ce na shehi duk za a haɗa ma salaf ne. Ko ba haka? Mu muka faffasa dutsen muka gyara gun. Amma yanzu dai case ya koma hannun hukuma. Ni na sanar da ku ne a ji me ake ciki. Wannan shine bawan Allah da ya saya, kuma Allah ya mishi albarka, Allah ya biya shi bukatun shi na alheri. Sauran ma wanda suka yi niyya ba shi kadai ba, duk Allah ya biya musu buƙata, ya taimake su rayuwa duniya da lahira. Wannan shine lalle bayan Allah sun yi ƙoƙari, sun gwada damuwansu, kuma alhamdulillah an wuce wannan. Don haka sai a yi haƙuri, in mun zo sallah gaba wa'azinmu za mu ci gaba. Wannan da yake haƙƙi ne dole in fito in faɗa, kuma a gane ba tara mu wani kuɗi ba, ni ma nake bin bashi, don duka 24,000 ne kuka tara. Ko ni har yanzu kuɗin da kashe in ka ji me na kashe ba a ce komai. Subhanakallahumma bihamdi. O ana salatu annabi ko kar mu huɗu ba salatu annabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yahdikumullah wa yuslihu balakum.